Ba sai dai sulhu. Baiwar Allah, za mu baki shawara. Me dalilin da zai sa ba za ki gyara wannan abun ba? Mijinkin nan alamu sun nuna yana ƙaunar ki, mutumin arziki ne, ba mutum ne mai hayaniya ba. Mutum ya yi miki irin wannan uzurin har sau biyar. Anya akwai wacce ta zo da irin wannan matsalar, muka yi mata nasiha, ta ce ta yi alkawarin ba za ta sake ba, muka saidaita ta da mijinta suka tafi. Ke me zai hana kimar alkawarin cewa ba za ki sake ba, mu roƙe shi ya mai da ke gidanki? Wallahi buɗar bakin matar nan sai ta ce ita ba za ta yi alkawarin ba za ta sake ba. Da haka kawai ya ba ta takardarta, ba za ta yi masa alkawarin ba za ta sake ba. Wannan al'ummar ne take buƙatar adalan mutane wanda za su yi mata jagoranci, su yi mata shugabanci. Na rantse muku da Allah, kuma ba kwa bi na bashin rantsuwa, wallahi summa tallahi, idan ba dawowa muka yi muka gyara halayenmu da ɗabi'unmu, mu ma da muke matsayin ƙananan azzalumai ba, na rantse da Allah babu yadda za a yi waɗannan mutanen su gyaru. Mu gaya kanmu gaskiya.